Na ganku kuna wuce ne kan addini. Kuma in mun duba tun daga Rasulullahi, ba za a yi malami mai fassara mafarki irin babban malamin na Ibnu Sirina ba, wanda hatta Imamu na Maliku ya taɓa yin mafarki, sai ya aiki almajirinsa ya ce ka je gurin Ibnu Sirina ka ce ni Maliku na yi mafarki na ganni kan Ka'aba tsirara. Allahu akbar. Ya je gurin makaranta, ita an cika. Bayan an gama karatu sai kuma ana tambaya, sai wani ya ce malam ne mafarki na gani ina ɗirka ihu da daddare. Da malamin ya kalle sai ya ce kwa aikin hajji za a yi da kai bana. Wani kuma ya ce malam ni ma ku ne mafarki ina ihu, ice kai kuma sata za ka yi kwanan nan a yanke maka hannu. Malamai malam, ai a daina rena malamai, su ne makusantan Allah. Allah ba mu albarkacin masu albarka. She shi wannan kuma ya lallabo ya ce ni kuma malam ne mafarki na gane kan Ka'aba tsirara. Yace tashi ka bani guri, ka isa kai wannan mafarki. To da ya dawo sai Imam na Maliku ya tambaye shi, ya ce me aka gaya maka? Sai ya ce ai ca in tashin bashi guri. Ya ka gaya mata? Yace ce nace masa ne mafarki na ganni guri kaza. Yace ai ba kai ne kai ba, ko ma ka ce aiko ka akai. Shine ya koma ya ce malam aiko ni akai. Wani ne ya ce ya gani yayi mafarki ya gan shi kan Ka'aba tsirara. Yace ai yasa na kore ka dazu. Yace ai ba kowa isa yi wannan mafarkin ba. Yace wannan mai mafarki ana gaya masa zai bar duniya ba shi da zunubi ko ƙwaya ɗaya. To mafarki yana da hanyoyi iri-iri. Allah sa mai mafarkin alkhairi. Saboda haka Allah ya ce mun yi haka Yusufa dan mu sanar da shi.
من تأويل الأحاديث.
Mun yi haka dan mu sanar da shi tawilil ahadis, fassara mafarki.
Wallahu ghalibun ala amri.
Allah ne mai rinjaye akan komai, babu abin da yake gajiyar da Allah.
Walakin akthara an-nasi la ya'lamun.
Allah ya ce akasarin nasu la ya'lamuna, yawancin mutane ba mu yarda da haka ba. In kana da jari ya karye sai su ce maka sa hannu ne. Jinya a rasa magani a tafi gidan boka. Allah ya ganar da mu.
Walamma balaga ashuddahu.
Lokacin da suka jefa shi a rijiya shekararsa 17, ya fito isa mu 13 a can, 13, 17, 30 kenan. Allah ya ce lokacin da idaidaita shekara 30 ko 33,
Atainahu hukuman wa ilma.
Mun ba shi hankali da sani kafin ya zama annabi.
Wa kadhalika najzil
muhsinin. Allah ya ce haka nan muke sakawa ga duk wanda ya kyautata. Jama'a Allah ne mu da kyautatawa. Dan ya ce hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan.
Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsi.
To jama'a mu riƙa sa'idan lura a cikin wannan kissa da Allah ke ba mu labarinta. Ita wannan kissa da Allah yake nuna mana rayuwar duniya gaba ɗaya aka ɗauko mana dan a nuna maka matakin rayuwa. Farko sayyidina Yusufa yana ƙaramin, iyaye suna son sa iya so aka raba shi. Ya je daji suka dake shi. Abu na uku aka jefa shi a rijiya. I fito suka ce bawa ne, suka yi cinikinsa. Baki suka ɗauke shi suka kai shi ƙasar da ba tasu ba. Can ma a kasuwa sai gashi ana ciniki, yau gashi ya tsinci kansa akan gidan da ba yaransu ba. To wannan ƙananan masihu ne, jarraba ce ƙanana akan wadda Qur'ani zai ba mu labari yanzu yanzu, dan a nuna mana matakin duniya. Eh, kar ka ɗauka wai kullum zaka zauna lafiya, ba zai taɓa yiwa ba. Ba zai taɓa yiwa ba. Me Allah ya faɗa ya ce tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata, ya ce liyabluwakum, dan i jarraba mu. Duniya ka ganta nan kogi ne, linkaya muke sai wanda ya haye. Allah sa mu haye. Kuma in ka duba suratul Ankabut ma Allah ya ce alif lam mim, sai ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Allah ya ce zai bar mu kawai kara zube, ya bar mu ba jarraba bayan mun ba da gaskiya da shi, to dole sai an jarraba mu. Wala kad fatanna allazina min qablikum, kila a jarrabe ka a cikin rayuwa, imma matar da ka aura, imma ƴaƴan da ka haifa, imma abokan sana'arka, imma lafiyar jikinka, sai an samu wani abu na damunka ko ta ɓangaren iyayenka ne. Shi yasa dan adam tunda Allah ya halice mu ya ce mana laqad khalaqnal insana fi kabad, na halici mutum cikin wahala. To ikurum kaga duniya waye ya huta? Ba zai yiwu ba. Tun daga aihuwar jariri farko da ifado duniya da kuka ike zuwa, duk duniya da kuka muka zo, kana tuntsurowa he kuka, in ya iyaye he munna. Farkon ƙaunar da za su fara muka nuni bayan ka fito da kuka, su samu sabuwar reza su yanki cibiyarka, sai jini sai kuka nan ma. Ƙauna ta biyu tsudum sai ka ji ka a cikin ruwan zafi, ka ji fitina ta ƙaru. To daga nan shikenan ka ji an ce cikin ya kumbura baya kashi, ko ka ji an ce ai zawayi yake, a'a idan ne ke ciwo, in kyanda ce, a'a zazzaɓi ne, ku kamo shi kuma kaciya, aikin kenan.
Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Kaga yanzu ma akwai abin da kike so bai samu ba, akwai abin da idame ka yaƙi ya kauce. To haka rayuwar, in kai haƙuri zai zama kafara, in ka rasa haƙuri ai bi babu. Kai babban lura mu gane, idan Allah ya kai mu ranar Juma'a ku kula, in ka je sallar Juma'a, in dai limamin garinku, musamman kamar limaman ƙauyuka, kaga limaman cikin gari sukan wallafa huɗu ba ko su ɗauko ta wasu manyan limomi, limamai na duniya. Amma in ka ɗauko ga malam liman a zaune yanzu, kamar ku, kamar malam liman kamar ka, ranar Juma'a in kun fito, Allah saka muku da alheri. Idan ka zo sallar Juma'a ka zauna, in dai zaka saurari huɗubar liman, ka kula in liman ya taka kan mumbari, ya muqaddama, iya ba Allah, iya Rasulullahi salati. In dai huɗubar ɗan hodi ya ɗauko, idan liman ya tsaya can tsakiyar gurin zaman nan, zaka ga da ya miƙe zai ce ayyuhan nas, ayyuhan nas, ayyuhan nas. Muna jin wannan ko? Yana ya ku mutane, ya ku mutane, iya kira mu wai mu ba da hankalin mu gurinsa, zai gaya mana wata muhimmiyar magana. Sai ka ji ya ce usikum wa nafsi, in ne muku wasiya da ni kaina limamin naku. Wace irin wasiya ce? Bi taqwallahi al-azizil mannan. Gaba ɗayan mu mu ji tsoron Allah. Sai ya ce wa hazirkum min ad-dunya idh laysa lahan aman. Ina tsoratar da ku da duniya ba ta da amana. Bal hiya darul bala'i wa imtihan. Gida ne na masihu da fitintunu. In nan bai bullo ba nan sai ya bullo. Shi yasa can ƙarshe yake cewa farfuha wa sururuha la yadumani. In dai duniya ce can kaga ana dariya, to can fa kuka kuma ake. In kaga can ana dariya, can kuka ake. To su ma gurin dariyar kukan na tafe. Yasa ake nuna mana mu fahimci rayuwa. Kaga yanzu sayyidina Yusuf wannan ya fito, wannan ya fito, to yanzu kuma ga gidan minista. Yana gidan minista, matar minista sai take sha'awarsa, ministan ƙasa, gidan manya kenan ko? Sai take sha'awarsa cewa da mijinta irin wanda ba zai iya biya mata bukatan nan ba ne. Tace to ga saurayi ɗan shekara 30 a gidanta, ga kyakkyawa. Tace to wannan ya kamata tunda ina son sa dai, ai in na neme shi ba zai ki ba in bayyana masa manufata. Sai Qur'ani ce mu tattari mu kalli abin da zai faru.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه.
Warawadatu, da kanta sai ce ado ta kintsa duk abin da zai ɗau hankalin ɗa namiji, sai da ta bayyana shi nan. Ta ci ado ta kintsa, bayan ta yi wannan ado mai ta yi?
وغلقت الأبواب.
Wa gallaqatil abwab, gida ne na sarauta, duk ƙofar gidan sai da ta kulle. Bayan ta kukkulle ƙofa sai ta je ta kintsa, ta ɗaga labule ta yi tsirara, ta ce zan kira shi zo i ganna a wannan hali, daga ni sai sai Allah, ba zai haƙura ba. Ka san annabi ya ce kar ka yadda ka shiga sirri kai da ya mace in ba zu muharrama ba, na ukun ku shedan ne, in ba ta kai hari ba kai sai ka kawo hari. Yasa yanzu ga ta ɗaki za ta kira shi.
وقالت.
Ta ce Yusufa, sai ta so. Ai ba wasa tsakaninsu. Gadan gadan ita ho ɗaki iya ɗaga labule sai i shiga. Leƙawa da zai sai ganta a mummunan hali. Hankalinsa ya tashi, jikin ya riƙa rawa, sai ya juya zai gudu.
هيت لك.
Ce zo zo Yusufa, hai talaka. Ai ya rage naka, hawo gado, ismil fi'il. Kuru-kuru ta faɗa alfasha. Da iji wannan sai ya ce, Ke ma'azallah, a'azana Allah wa ajarana.
قال معاذ الله.
Allah kare ni. Dan wannan kika kira na?
إنه ربي أحسن مثواي.
Yace innahu rabbi ahsana masawa. Mijinki shine ubangidana, i ɗaukaka ni, i mutunta ni. Eh? I ɗauke ni tankar ɗa da uba, ki ce na kusance ki, so kike ne zalunci.
إنه لا يفلح الظالمون.
Yace ai azalimi baya rabauta. Duk inda ake zalunci sa ido a iya jin daɗi, ƙarshe baya kyau. Duk abin da mutum zai tsaya wa gaskiya. Kaji su biyu ikama wa'azi daga ita sai Allah. An ce a zamanin ba mai kyanta, shi kuma ga ɗan shekara 30 ko mata huɗu ya riki. Su biyu da kai ne fa, wanda tun ba a je lungun ma kana ba da tukuici.
ولقد همت به.
Allah ya ce duk da wa'azin ta fitini da shi, sai ta iyo kansa tana yabansa, gashin kansa ne, idaniyarsa ne, haƙwaranka ne, lokacin da take mar wannan yabo.
وهم بها.
Wa hamma biha, shine wasu malamai suka ce sai da ta zaburo sha'awarsa, da aka yi nufin kuɓutar da shi aka fitar da maniyarsa tsakanin farce da farce. Aka ce san wannan ba haka ba ne, annaba ma'asumai ne ba sa zina, bai yi sha'awar ta ba. Hamma biha yaniyar an gaje ta da dan ya tsira.
لولا أن رأى برهان ربه.
Allah ya ce domin mun nuna mar hujjoji daga wajenmu. Aka ce wannan hujja da igani, Allah ya ce wala taqrabu zina ko? Kar ma a kusanci zina. Innahu kana fahishatan wa sa'a, zina mummunar hanya ce. To shi a gurin Allah da ya ce kar mi zina, ƙaunar mu yake. Duk duniya mu zama fir'auna, Allah ba zai ragu ba. Gani ne alal alami. Ko mu zama annaba ba za mu daɗa Allah ba. Da ice kar mi zina, in mun komo hadisin manzon Allah. Ma'aiki ya ce a zina dainu, ita zina bahi ce.
Duk me yi manzo Allah ya ce ku ƙyale, ko iya kabari ayan da haifa sai sun yi. To kaga ba daɗi ayi da yarka kakkai da yar wani, kar ayi da matarka kakkai da matar wani. Yasa zina masifa ce jama'a, inda mai zina a taron nan Allah ya shirya shi. Eh, inda mai zina Allah ya shirye shi. Eh, dan kar ka ga mai sabo ka tsire ma ko kai dariya, a'a, an ka ganye ka ce Allah ya shirye shi ka wuce. Duniya kogi ne ake linka sai wanda ya haye. Kuma ko manzon Allah in ya ga mai laifi baya masa abin nan, sai dai in ya hau kan mambari iya huɗu ba ya ce me yasa mutane suke kaza, me ita mutane ke kaza. Yasa tsakanin mai sabo sai dai addu'a, masu yin Allah ya shirye su. To su biyu ta matsa ta ce sai an yaka ce a'a, lokacin da ta matsa sai Allah ya bayyana masa sura tankar ta Annabi Yakuba mahaifinsa, kamar ileko ta windo a ɗaki, ce Yusufa, ka taɓa ganin tsuntsu ya sauka kan bishiya, yayi niyya zai tahi ji ba fiffike jikinsa zuwa bishiyar yamar alheri, kar ka ɓata min zira'a. Mu je madibu.
كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء.
Allah ya ce bai yi ba, haka nan muka yi niyya mu tafiyar a gare shi mummunan aiki da alfasha shine zina.
إنه من عبادنا المخلصين.
Allah ya ce Yusuf iya cikin bayana mukulasi. Ka san su mukula sina, mukuli sina daban, mukula sina daban. Su mukula sina sun fi ƙarfin shaidan kenan. Ai ko shaidan kaga lokacin da ya ce zai hallaka zirar Adam sai da ya ce illa ibadaka minhumul mukula sina. Yace amma Allah banda bayan ka mukula sina mun fi sun fi ƙarfi na. Kaga ku ai zamanin manzon Allah aka ce idan Sayyidina Umar ya zo guri shaidan baya zuwa gurin. Wannan su ne mukula sina. Mu ma Allah sa mu cikin salihan bayi.
واستبق الباب.
To ta ce sai an yi, ya ga shi ku ba za a yi ba. Wasta bakal ba, sai ta da gudu ido shi ƙofa sai ta bi shi.
وقد تمسه من دبر.
Wannan rige-rige da ake har ta kamo rigarsa ta baya tana ja, tana rufa min asiri, ka juyo a yi a nan ba. Ya ga shi ku akan ayin sai dai a mutu. Ya ja riga riga ta yage, gudu ike bin sa take.
وألف يا سيدها لدى الباب.
Allah ya ce gudun nan ba a yi birki ba har gaban sa gida mijinta. Iya tsaye a ofis sai ga miji, ga Yusuf. Daga shi sai wando, daga ita sai zani. Suna haki. Mai gida hankalinsa ya tashi. Kiga to me ifara a gidan nan wannan abu ya faru. To ana zuwa gun budar bakin matar. Ka san mace ba za ta ji kunya gaban mijinta ta magana ba. In Allah ya maka kyakkyawar kyauta aka baka mace saliha, in ka ce wance ta yi ta yi, ki bari ta bari kuna zaman lafiya, to kai wa Allah godiya. Kar ka yi fariya ka riƙa nafi ƙarfin gidana, an isa amin kaza, Allah ne ya taimake ka. A ai mace aka baka ja'ira, yanzu nan ka wuce kan titi kana zance kai kadai. Eh, yasa manzo Allah ya ce ad-dunya mata'un, duniya jin daɗi ne ƙarami, sai ya ce kaira mata'uha, fiyayyen daɗin duniya mar'atin saliha, a baka mace saliha in ji manzon Allah. To miji ba zai gyara mace ba sai dai iyaye su yi tarbiyya su baka a gyare. To yanzu tarbiyya ce take da wahala kuma. Eh, Allah gyara halin mu. Yayin da aka zo gaban mijinta iya mamaki budar bakinta.
قالت ما جزاء
Ta ce haba ranka ya daɗe yallaɓai, na kawo kaina in tambaye ka me sakamakon
من أراد بأهلك سوءا
wanda inufin mummunan aiki ga iyalanka. Kwancan ki ina bacci, leƙawa da zan sayan yaron nan ya hau kaina, kai ne sai na ga shine muka riƙa kokuwa, na kwato in gudo, ga idan sa ya rufe ya biyo ni gaban ka, abin kunya zai faru garin nan.
إلا أن يسجن
A kai shi kurkuku a kulle shi, ko ku a tuɓe shi a zane shi.
أو عذاب أليم.
La ilaha illallah. Ina kwantar ji iya sun canza ni na. Mai gida hankalinsa ya tashi, Yusuf sai ya fishi dan bai baro gundan a tona mata asiri ba, sanda ya gudo da ta tsaya a duniya ba wanda zai san an yi abin sai Allah. Amma an zo nan ta faɗi haka da ransa ya ɓaci sai ya magana.
قال هي راودتني عن نفسي.
Ke shi rawadata ni annabsi, wallahi ta ce na zo, tace kaza tace kaza, tace shine ya ce ita ce, aka rasa mai gaskiya. Dan a can kuka iyo abun ku ba da ya san mai gaskiya sai Allah. To da kimu Qur'ani shine shugaban komai, sai Allah ya ce makalli yadda abin ya tafi.
وشهد شاهد من أهلها.
Allah ya ce mai shaida ya shaida tsakaninsu. Wannan shaida shine wasu malamai suka ce jariri ne an kawo mata reno, Yusuf ya ce a ɗauko jaririn. Wasu malamai suka ce a dattijo ne dan amanta. Ka san da datta suna da daraja ko? A dattawa da suna daraja banda yanzu. Da tsoho ɗaya in ya ce kul a bar maganar an batta banda yanzu. Da samari su ga da tsoho da kaya da gudu su ce ga baban wani ce sai su karɓo kaya. Yanzu wani ko uban su ya gani da kaya ba zai karɓe shi ba. Yanzu in ka ga yaran nan ƙanana da gudu sun turi tsoho ta za su yi baba da ko ne. Eh gashi ku annabi ya ce albarkatu ma a akabirukum, albarka tana jikin manyan ku, ku neme ta. To wannan dattijo shine ya ce kai tun kan ku zo mun ji tashin hayaniyar ku, Kuma mun san makircin mata, abin da za mu leƙa mu gani.
إن كان قميصه قد من قبل.
Za mu duba rigarka, in mun ga rigarta ta yage daga gaba, Ta yi gaskiya, ka neme ta.
فصدقت. وهو من الكاذبين.
Ka yi kuskure, kai ka auka mata bata amince ba.
وإن كان قميصه قد من دبر.
In ko mun duba rigarka mun ga ta yage daga baya, Ƙarya ce maka.
فكذبت. وهو من الصادقين.
Kana cikin masu gaskiya, dama mai gaskiyan ne.
فلما رأى قميصه قد من دبر.
To riga tana can inda aka yi hayaniya. Aka je aka ɗauko riga, aka ware ta idan jama'a, sai ga gaban riga kalau. Kaga da shi ya auka mata za ta ci kwala ko? To sai ga gaban riga simil, baya kuma ga riga ta yage, dama ya ba da zancen cewa ina gudu tana kamo ni. Mijin ya ga garkiyar Yusuf sai ya ji daɗi dan yana son Yusufa. Sai ya ce,
قال إنه من كيدكن.
Ya ce turɗinki, wannan iya daga cikin sharrin ku ku mata.
إن كيدكن عظيم.
Yace ku ko makircin ku ga maza abu ne mai girma.
يوسف أعرض عن هذا.
Gidan tara ke. Yace to Yusuf ka daure, ka kawo da kai, ka yafe mata, ka haɗiye wannan abu labari, kai mata ahuwa.
واستغفري لذنبك.
Kuma ki je ki tuba ga Allah.
إنك كنت من الخاطئين.
Kina cikin masu ganganci. A kuskure, ai ba kuskure ba ne, ganganci. Ai kaɗi ina ko? Baka ji Allah ya ce inna fir'auna wa hamana wa junuduhuma kanu kadiina. Kaga bakaken ai iri ɗaya ne. Ganganci, kaga fir'auna ma Allah ya kira shi mai ganganci. Saboda a duniyar nan fir'auna ya taɓa jere shekara 400 saboda lafiya ko atishawa bai ba. Amma ya ƙi ba Allah. Ita ma sai aka kira nata ganganci saboda ai ita ta matsa sai an yi. Kaga in kuskure ne ai muna addu'a mu nemi kuskuren ko mu nemi ahuwa. A amanar rasulu mace rabbana la tuwakizna in nasina aw akadana. To shi Yusuf sai ya tafi zai mata ahuwa, dama mu'mine ko wal kazimin al gaiza wal afina anan nas. In an nemi ahuwa sukan yin ahuwa. Eh, haka ake buƙata mu ma mu riƙe yan uwa musulmi. Amma yanzu al'adar mutum wai kamar ya rama yake ƙyale na fihi mugunta, ina ma alheri ka fihi. Eh, shikenan ya mata ahuwa, ita kuma ta tafi ta tuba. Mai gida ya miƙe ce to jama'a sai a rufe maganan nan, dama manyan mutane ne, ofis ne, minista fa. Yace to magana wannan magana sai mu binne ta a nan, kowa ita kansa. To a dan adam tara yake ba goma ba. Wa'annan mutane duk wanda ya je gida ya ji daɗin miyar matarsa sai ce kin ji kin ji abin da ya faru, wancan ma i faɗa, wancan i faɗa, sai abin ya ga cikin gari, sai abin ya gudana, sai yaya?
وقالت نسوة في المدينة امرأة العزيز.
Sai ga jama'u daga matan gari suna waƙa suna matar sarkin garin nan.
تراود فتاها عن نفسه.
Suna a ta nemi yaron gidanta su kaza, wannan abun kunya har ina.
قد شغفها حبا.
A'a, san yaron ne ya lulluɓe ta.
إنا لنريها في ضلال مبين.
Suka ce muna ganin ta cikin bata bayyanan ne. Ki girma a gaban ki yau ki kunna tsare ki, ki kulla daki, ki ce ga abin da za a yi. La ilaha illallah.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن.
Allah subhanahu wa ta'ala ce lokacin da suke bata mata suna, ana gatsar abin cikin gidan suna kan titi, yara na bayani cewa gashi ta nemi yaron gidanta da aikata wannan abin. Ana nan ana nan har ke ga yara na shigowa gida suna tafi suna gada suna imra'atul azizi turawidu fatiha. Allah ya ce, Allah subhanahu, Allah ya ce falamma sami'at bi bakrihinna, lokacin da ta ji wannan bata mata suna, arsalat ilayhinna, sai ta kira mijinta ta ce to ina so ka ba mu iko za mu tara mata a gidan nan. Ya ce to a tashi lafiya, kamar yanzu kamar matar gwamna ta ce matan ciyamomi gobe su zo, ai sa bullo ko. To Allah ya ce to arsalat ilayhinna, sai ta aika takardu, maza ku do gidan sarauta biki ya samu gayyata wace. To ka san ko mata biki shine ibadar ko yanzu. To da ta tabbatar za su zo su amsa kiranta, Allah ya ce wa atat kullu wahidatin minhunna wa atat kullu muttaka'an ko wa atat lahunna muttaka'an, sai ta tano kowace abun marmari, kamar malamai suka ce gurji ta ajiye musu. A ya san gurji ko? Ko da kina a ya san gurji. Ta da ta tana da musu gurji, wa atat kullu wahidatin minhunna sikina, bayan kowace ga gurin zama sai ta tanadar musu wuka wacce za a riƙa yanka wannan fere gurjin. To da ta tabbatar sun raja'a akan abin da ya kawo su, wa qalat tukurji alaihinna, ta ce wa sayyidina Yusufa ran kai daɗe a ramma mata an jima kuma haɗaki na yi gayya da yawa ba za su takura ma ba. Ta sai ce bari in tashi in fita. To ba dama ya fito sai ta tsakiyar su, sun yi sahu dan sun yi sahu sun kalli juna. To Yusuf ba wanda zai gan shi, hankali bai tashi ba, ya ji yana ƙaunarsa. Dan in ka kalle sai ka ji in yunwa ce babu, in bakin ciki ne babu, in yi murmushi sai kaga haske na fita a hakwaransa, in ji manzon Allah. To zai fito an ce ba ado'i ba, wando ma yasa a daddangale. Ka san kyakkyawan mutum ko fushi yayi sai zama ado. Fushi yasa kaga a aure Allah yake cewa fanki ko ma da balakum min nisa'i.
Wanda duk zai aure Allah ya ce nemi matar da ta burge shi, tana ganin kyanta, to Allah ya ce a haɗa ku. Eh, kaga aure ba a idan a rabu, kai namiji ne ita mace, ko fushi ta mata ran sai ka lalashi a barka ko? Eh, amma an ta nuna halinsu na mata, amma an tun farko ga ta ga kamar ta kura ba ki kyau ana kallon ki, ran da ta fushi ba ita ba gidan ma sai maka duhu. To yasa Allah ya ce fanki hu ma dabalakum, ku auri mata amma wanda suka burge ku, suna son ku, suna kuna son su. To baka ga zamanin Sayyidina Umar ba, aka yi wani balarabe a Madina, in ya huto saboda kyansa in mace ta kalle sai zanin tekunci. Eh, ka san Sayyidina Umar ba wasa, ya ce a kamo shi. Eh, aka zo da shi fadarsa, Amirul Mu'minin na igan shi, ga hanci ga ido ga kunne ga kyan halitta. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai aka ce to aje a matal kwabo, saboda an ga su masa luwai luwai irin tasan nan ya gyara ta, saboda ko ya dan rage kyau in kan yana kyalli. Da aka yi mata kwabo ya kara kyau. To haka Yusufa yake, kaga zautuwa. Haka Yusufa yake, duk abin da ya sai ya dace da shi. To Allah subhanahu wa ta'ala yake da ifito falan ma ra'ainahu.
Ra'aynahu akbarnahu.
Dan dakata, Allah yake falan ma ra'ainahu. Eh, wannan ce malamai suke lakani da ita ko? Eh, falan ma ra'ainahu. Allah yake da suka gan shi ya fito i kalle su suka kalle shi, ai duk wacce ta gwale idanta ba kibta ido, bakinta sai dai yawo idika zuba. Aka bar nahu, Allah yake sun girmama shi. Kai wa qata'ana aydiyahunna, Allah ya ce abin da suke yanka wannan gurji sai su daina yankan su riƙa yanka hannunsu, jini na zuba ba su sani ba. Wa qulna hashi lillahi ma haza bashara, suna mamakin Allah wannan ba mutum ba ne, in haza illa malakun karim. Eh, wannan mala'ika ne, a mala'ikun ma shi ne shugaba. Ya fita ya bar gidan, sai ta fito shugaban ta zo ɗaki ta kunyata su a tsakiyar taro, ta ce wannan zalikun na lintuna ne fi wannan yaron gidana ne wanda kuke zargi na akan sai Yusuf, mutum ne wannan mutum ne. Suka ce to in dai namiji ne mu ma ba mai barin gidan nan, abin da kika nema a yi ma ya an dana. Eh, ta ce wallahi su ma Allah kenan. To shine ya shiga kuma wata fitina sabuwa. To shine bayan wannan kuma duk matar da ta koma gidanta daga nan ba ci ba sha sai tunanin Yusufa. Allah sarkin kyauta. Ko mai gida ne ya dawo ya ce salamu alaikum shiru, gidan na ba kowa, ce muna nan, in Yusufa ne shigo, ce wani kuma Yusufa. Eh, to kaga shikenan daga nan kuma sai mata ta kira ita ce to wallahi la in lam yaf'al ma amruhu la yusjinanna, ko ka yadda mai aikin nan ko akai kurkuku, tana nan a matsayin ta kenan. Sai ya ce to Ubangiji matan nan da ta kai na gaban mijinta tace illa an yi sujina au azabu nadim, yanzu ta ce kuma hallo dai la yi sujinan na, to rabbi sujina ahabbu ilayya, Allah kurkukun hi na fi so a kai ni a kulle kada a san ahaifan a duniya, a bisa abin da suke kira na sai na aikata. Ice wa illa tasarif anni kai da hunna, wannan fitina da ta taso min Allah in baka yi min maganin ta ba asabu ilaihinna, Allah zan karkata zuwa gare su a kuma jahilin, sai zan cikin jahilai, dan wato sabo aikin jahilai ne, a wanda ya san Allah ba zai saba Allah ba, ai nan duk tukunnan mu. Eh, kaga Allah ya ce to da yayi wannan kuka nasa fasta jabal sai na amsa mar fasarafa anhum kai da hunna, na kautar da wannan fitina a kansa. Allah ya ce innahu huwa samiul alim, Allah masanin halin kowa ne kuma mai amsa addu'ar bayi ne. Allah ya amsa mana addu'ar mu. To dake gashi dare yayi, yanzu muna ƙarfe nawa ne ne? 1 da minti nawa? To gashi dare yayi kuma ana fama da sanyi. Wannan man da ƙoƙari ma mutane suna son alqur'ani, ko ba haka ba? Mutane sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. To za mu taka birki a nan, za mu yi addu'a saboda akwai tambayoyi wanda suke daidai ba za mu samu damar amsa su gaba ɗaya ba. Za mu taka birki a nan, za mu ɗan takaita mu yi addu'a saboda gashi yau muna ranar Lahadi ko? To wannan gari Allah da ya kawo mu kuma da ikon shugabannin garin an gayyato mu, mun zo mun gabatar da wannan nasiha mata ya sara. To gashi alhamdulillahi goban Allah kai mu kuma za mu koma wajen iyalanmu gida, za mu koma makaranta. Kuma abin da za mu ce dai farko, shugaban wannan taro Allah ya saka mu da alkhairi, Alhaji Umaru, da kuma shi ma Malam Ishaqa Allah ya masa kai da alkhairi, shi ma Alhaji Shehu Allah ya kara mar farin ciki, shi ma mai martaba Allah ya kara mar imani da hankali da taimako, Allah ya kara masa hankali. Alhaji Muhammadu, Allah Ubangiji ya inganta zuri'arsa. Wannan gari mai tarihi wanda yake ga duwatsu ko ga wasu macizai na asali da duk wannan gari mai albarka, Ubangiji Allah ya kara garin albarka. Kasar mu Najeriya Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya kaskanta kafirci da kafirai. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, masu neman karatu Allah ya kara musu basira, Allah ka raba mu da ribar shedan, Allah Ubangiji ka kare mutuncin mu, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi, Allah ya nuna mana shi a baccinmu, Allah kai mu kabarinsa, Allah kai mu Ka'aba Baitul Atiki da kabarin manzon Allah. Ranar alkiyama Allah ya sa muna cikin inuwa al'arshin Ubangiji. Allah ka ba mu cika da la ilaha illallah. Allah ka tashe mu da la ilaha illallah. Allah ka saka mu aljanna cikin ahli la ilaha illallah. Ƴaƴanmu da zuriyarmu da matanmu Allah ka musu albarka. Allah ka faranta iyayenmu da masoyanmu da malamanmu, Allah ka saka masa da alkhairi. Haka sirikanninmu, Allah muna roƙonka dukkan taron nan namu Allah ya ƙara farin ciki, Allah ya ɗaukaka mu, Allah ya mana albarka, Allah ya raba mu da duniya lafiya. Yawan haɗarurrukan motar nan da ake da fashi da makami, dukkan wata masifa mai rarrafe a doron ƙasa da wacce za ta zubo sama ko ta bullo kabar ko yamma ko kudu ko arewa ko dare ko rana, Allah ka kiyaye mu domin alƙur'ani mai girma. Allah biya mana buƙata. Akwai bayan Allah da suke bara addu'a nan da wasu mata nan da wata hajiya nan da ta aiko ai masa addu'a ko da karkara gaba ɗayanta da wannan. Allah saka da alkhairi, Allah saka wannan ya zama dumbuje kenan. Allah saka da alheri. Eh, ta Allah saka da ta kusa nan cikin jaka. Allah saka da alheri, Allah kara mana lafiya, Allah kara imani da alheri. Kuma zama sai kowa ya sa irin buƙatar za mu karanta sirrin Fatiha, za mu yi addu'a Ubangiji Allah ya albarkaci wannan ƙasa ta mu Najeriya, sarakunanmu da malamanmu da masu kuɗinmu Allah ya kare mana su. Dukkan ainihin ɗan uwanmu musulmi Allah ka taimake su duk inda suke. Allah ka ba mu haɗin kai da fahimtar juna. Allah ni'imomin da kai mana mun gode maka. Akwai irin su Alhaji Abdullahi, Allah saka masa da alkhairi. Akwai irin su abin nan shi ma nan Alhaji Muhammadu, Allah saka masa da alkhairi. Kuma irin su Alhaji Alhassan da Alhaji Umar, ga shi ma Malam Majabaki yana da wata buƙata tasa a cikin addu'ar nan, Allah ya biya mana buƙata. Kuma a can gida ma muna da masoya, Allah ka musu taimako duk inda suke, ka kare dukiyoyinsu, irin su Alhaji Nura da mahaifinsa Alhaji abin nan Warisu Harisu, Allah Ubangiji ka kara man lafiya shi ma. Allah ka tsare musu mutuncinsu da dukiyoyinsu da abubuwan da suke tsoro, Allah ka yi musu maganin wannan. Allah makiyansu Allah ka kunyata su, Allah ka taimake su su da masoyansu. Wanda zai zo da niyyar zalunci Allah ka kare su albarkacin manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah ka kara masa taimako, Allah ya taimaki zuri'arsu. Duk inda masoyan nan namu suke, addu'ar da muke musu dare da rana, da saukar Qur'ani da muke, da nafulfuli da takara da sujjada da addu'o'i da muke wanda suka fito daga harshen manzon Allah, Allah Ubangiji duka yadda da mu gaba ɗaya. Allah ka sa ƙaunar ta kai ba har aljanna mu haɗe a can. Sai ku buɗe hannu jama'a, za mu karanto wasu addu'o'i, za mu karanta sirrin Fatiha. To akwai tambaya ko? To.
Zuwa ga malam, da fatan mun gode da abubuwan da kuka yi mana. Muna ɗan tambaya ne a game da Muna ɗan tambaya ne game da mutumin da ya zamo shi ba musulmi ba ne, sannan kuma sai ya musulunta, matarsa ita ma sai ta musulunta.
An daga murya.
To yaya zaman auratayyansu kuma zai kasance?
Zaman auren su iya nan. Ai aka ce idza asalama kafirani sabata ala nikahihima. Idan kafirai suka musulunta, matar da mijin duk sun musulunta, to auren su yana nan, ba sai an canja aure ba. Musulunci ya yarda da wannan auren nasu, ba sai sun sake ba. Sai dai abu ɗaya, matan nasa guda nawa ne? Ka san a auren kafirci akwai na maguzanci wanda zaka ji mutum matan suna da yawa, ya wuce ka'idar Islama.
Su 18 ne.
18. Eh, to wannan a cikinsa sai ya zaɓi ƙwaya huɗu wanda ya fi ƙauna, sauran sai ya sake su duk su idda irin ta musulunci in duk sun musulunta. In ko ba su musulunta bai ba su akan halin su, ya ta musu addu'a Allah jawo da su. Ai addu'ar da muke kenan, Allah ya kara musulunci ɗaukaka. Ya duk sauran sai ya haƙura da su, wanda ya zai so su zai saba ko to.
Wai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ƙwaya nawa ne, nawa ya aura kuma nawa suka
Eh, a'a, matan Rasulullahi, wannan babbar magana ce, ummahatul mu'minina ko Allah ba mu albarkacin su. Eh, duk suna can a baki'a. Eh, Allahu akbar. To shi Rasulullahi akwai matan da ya aura, akwai waɗanda ine ma bai aura ba, ya dai neme su. Daga ciki ma akwai wata wacce taɓa zuwa zai aura, sai aka fara ziga ta, wannan yarinya ga kyan hali ga ta kyakkyawa, ko jinya bata taɓa yi ba. Annabi ya ce a ya haƙura, wannan ba alheri a jikinta. Eh, a jikin da ba rahin lafiya ai ba alheri. Ai ta jinya ma kaɗan ya ɗan ciwon kai, ɗan zazzaɓi da wata ƴar jaraba da za ta shigo, to tana zama ni kankarar zunubi. Eh, ƙwarai da gaske. Eh, a'a, ya ce a'a, waɗanda ya aura kuma su 12 ne.
Su ne ya bar guda tara a duniya. Ta farko ya fara auren Khadija, bai ƙara aure ba sai da ta mutu, saboda girmama ta. Ita ce aka yi wahayi cewa ‘ya aljanna ce. To bayan ta rasu annabi sai ya auri wata Saudatu binti Zam'a. Ita wannan har an zo Madina an yi hijira da ita har ta tsufa tukub. Manzo Allah ma bai damu da zuwa ɗakin ta ba dai haka. Wata ran sai ta tare shi zai fito ƙofar gida. Ta ce ya Rasulullahi gashi na tsufa amma ka bar ni in mutu a cikin matanka, kaka sake ni. Maimakon ɗaki na da ake zuwa kuma na yafe, ka riga shiga ɗakin Aisha maimako na. Ka san su mumine ne ba kishi. To wannan ita ce ta biyu. Matar annabi ta uku ita ce Sayyida Aisha al-faqiha al-alima rawiyatul hadis al-kasira an nabi sallallahu alaihi wasallama. Ita annabi ya aure ta tana da shekara 6, bata tare ba sai da aka yi hijira aka dawo Madina. Shekaru 9 sai annabi kuma ta tare. Bayan magariba wata rana mahaifiyarta Ummu Ruman ta kiranta cewa yaki Aisha. Ta kira ta kamar za su unguwa, sai ta wanke mata fuska da hannu da kafa. Kamar za su unguwa sai ta ga an shiga gidan manzon Allah, amarya ta tare kenan. Eh, ai aure cikin sauƙi suke yi. Aka shekara tara, shekara ta tara ta da manzon Allah. Annabi ya bar duniya shekarun Aisha 18, amma bata bar duniya ba sai da ta ƙara shekara 53. To da ya dawo Madina ya auri Hafsa ya gidan Sayyidina Umar. Ita wannan mace ce ya aure ta tana bazawara, amma wata ran ya taɓa sakinta. Sai manzon Allah Allah ya tura Jibrilu cewa wannan matar da annabi isa ke ta Hafsa, ka gaya masa i dawo da ita gidansa, fa inna ha sawwamatin qawwamatin, mace ce mai yawan azumi da yawan sallah, faraja aha, manzo Allah sai ya dawo da ita. Allah ya ba mata masu ibada, dan yawan ibadar matan mu yanzu sai dai biki. Matar manzo Allah ta biyar ita ce Ummu Salma. Wannan matar sahabinsa ce. Aka je yaƙi sai kwanansa ya ƙare yi shahada. Ana kawo mata labari sai ta kama kuka. Annabi ya je zai mata ta'aziyya, ita da ita tana kukan wato mutuwa kenan ko? Ka san annabi ya hana da malin fuska da wayorin fata zube da haramun ne. Ba laifi in mutum ya mutu a ga kana hawaye, ko ɗanka ko matarka, dan annabi ji kanyarsa ta mutu, umma mutu. An za a sa ta a kabari sai ga hawaye iya fita jikin manzon Allah. Ka hana mu kukan mutuwa gashi kana yi, ice ba wannan aka hana ku ba, wannan rahama ce a zuciyar mu ne, daga sauti aka hana a riƙa ihu, to macaccen kabarin wannan sai ya sa a mara azaba. Sai annabi ya ce mijinki ya mutu, ki haƙuri, Allah zai canja miki wani wanda ya fi shi. Tace har abada zan samu kamar sa kuwa, saboda tana son sa ko kuma irin kyautata mata da yake. To sai annabi ya tausaya mata ya ce to tunda masifa ce ta same ki, ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi masibati wa akhlif li khairan minha. Allah zai sanya miki. Da ta faɗi wannan a kwana ta yi sai manzo Allah ya aiko yana son ta ya aure ta. Kaga ya hu mijinta. Yasa manzo Allah ce duk wanda masifa ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, to sai an canja mar fiye da abin da ya rasa. Kai a hadisi ma annabi ya ce wanda masifa ta same shi har ya buɗe baki ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, annabi ya ce ni'mal idilaini wal ilawa, madalla da lada teki bi har da doriya. Ka san in an wa jaki lautu nan an dora nan an dora, tsakiyar ma ba a ƙyale ta ko mai jakin ya hau ko ya dora wani kayan. To bayan an yaye maka masifa wai har da lada lautu guda ka samu, shine ma'anan ni'mal idilini wa ilawa. Matar annabi ta shida ita ce Ummu Habiba, Ummu Masakini kenan. Ta bakwai ita ce Zainab binta Jahsh, wannan kakansu ɗaya da manzon Allah. Ita wannan wato duk duniya duk wata mace a nan doron ƙasa aka ɗaura auren, amma ita Allah ne ya ɗaura auren a fadarsa. Ai kaji Qur'ani ma yake cewa falan ma qarai zaidun min hawa daran zawajnaka ha, haka Allah ya ce ko a suratul sajadati. Sannan in mun duba a suratul wane ne, Ahzab. Eh, sannan in mun duba matar annabi ta takwas ita ma sunanta Zainab bintu Khuzaima. Ita wannan watan ta takwas da annabi kwanan ta ya kare. Kaga Zainab guda biyu kenan ko? Ita kuma ta tara sunanta Safiya, ta goma sunanta Raihanatu, ta 11 Juwairiya. Matan annabi 12. Allah ya ba mu albarkacin su. Mai tambayar ya gamsu? Masha Allah. To sai a dan ƙyale mu mai addu'a ko? To eh, maciji kashe shi ba laifi ba ne. Akwai namomin abubuwan da annabi ya ce a kashe, amma annabi ya ce idan ɗayan ku ya ga maciji a gidansa kar ya kashe shi da farko sai ya masa togaciya. Dan Allah me yake kawo ka nan? Kana firgita mana yara. Dan Allah ka daina huyuwa, zai fita itafi. Gobe ka gan shi sake gaya mar har dai sau uku. To in kun sake arba na huɗu to kafiri ne, ka iya kashe shi. Dalilin wannan ku akwai hadisin manzon Allah iya nan a cikin Buhari. Manzon Allah ya fita yaki tare da wani sahabinsa, ango ne sahabin. Da ya ga ana dan hutu sai ya ce zai dan koma gida Madina ya ga amarya ya dawo. Yana zuwa sai ya samu amarya tana leke. Sai irin kishin nan ya ji zafi ce me i fito da ke? Sai ta ce shiga gidan ka gani. Yana shiga sai ga katon maciji a tsakar gida, shi ya koro ta. To da ya ɗau sanda sai ya kashe macijin.
Da macijin ya naɗe a jikin sandar, macijin na mutuwa shi ma sai ya faɗi ya mutu shi sahabin. To da manzo Allah ya dawo yake tambaya, ban ga wani baka ce ai bayan ya baro ku zai zo ya koma ya ga matarsa na leke, maciji ya kashe shi ya mutu. Sai annabi ya kafa wannan dokar cewa to macijan Madina akwai waɗanda suke aljanu ne, wasu ma sun musulunta. Da haka in kun ga maciji ku riƙa neman ainihin wato masa magiya har sau uku. Bayan wannan kaga ya tabbata da zuwa, to kuma a iya kashe shi ba wani abu. Zahiri ko wannan haka yake. Eh, su a sunan ai suna da tarihi. Eh, kuma wasu ma sun ce wannan maganar iya macijin Madina ne, wasu sun ce a duk inda maciji yake akwai wannan a kansa. Ya dan yi haƙuri mai addu'a, tambayoyin suna da yawa, ko da ba abin nan bayan mun yi addu'a sai abin nan. To Allah saka mata da alkhairi, Allah saka da alheri. Allahumma anta hayyun qayyumun la takuzuka sunnatun wala nawmun. Ana abduka faqirun waqihun min babika wa babuka maftuhun lisailin fala tadridni ya arhamar rahimin. Allahumma nahnu bayna yadayka wala ta'zibna binarika ya rabbal alamin. Ya giyasul mustagisina wa ya sariqal mustasarkina wa ya mufarrij karbar makarubin, kada tara makanuna wa ta'lamu haluna fala yakfa alayka shay'un min umurina ya rabbal alamin. Allahumma ajirna minan nari wa min azabin nari wa min amalin yaqribuna minan nari. Tabaraka ya dhal jalali wal ikram. Allahumma a'izzna bi ta'a wa la tuzillana bil ma'asiya. Allahumma la turuddana ka'ibin. Allahumma la takilna ila anfusina tarfata aynin wala aqalla min zalik. Allahumma ajib du'aana bijaahi habibika Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa bi hurmatil Qur'an al-azim wa bi haqqi asma'ikal husna ma alimtu minhu wa ma lam na'lam. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الكافر الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الكبير العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البائس الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم الموكل الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصد الجامع الغني المغني المعطي المانع الرار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور يا رب العالمين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك مالي في حكمك عدل في قضاؤك. أسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور بصري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. اللهم إني أسألك بفضل بسم الله الرحمن الرحيم وبحق بسم الله الرحمن الرحيم وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم وبمنزلة بسم الله الرحمن الرحيم ارفع قدري ويسر أمري واشرح صدري واجبر كسري وغني فقري وأعدل أمري بفضلك وإحسانك يا من هو كاف هي ي عين صاد وحاميم عين سين كاف وألف لام ميم صاد ألف لام را حاميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. بسر الهيبة والقدرة والجبروت والعظمة اجعلني من عبادك الصالحين وأهل طاعتك المهيبين. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. اللهم اغفر لي ولوالدي. اللهم ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. اللهم إني أسألك من كل خير خزائنه بيدك وأعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد يا مبدئ يا معيد يا فعال لما يريد. أسألك بنور وجهك الكريم الذي ملأ أركان عرشك وبقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك وبرحمتك التي وسعت كل شيء رحمة وعلما يا مغيث أغثني. اللهم سلمنا من آفات الدنيا وفتنتها. اللهم سلمنا من آفات الدنيا وفتنتها. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا من يكتفي عن خلقه جميعا ولا يكتفي عنه أحد من خلقه جميعا. يا أحد من لا آخر له، انقطاع الرجاء إلا منك، وكابة الأمال إلا فيك، وسدد الطرق إلا إليك. يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين أغثنا. Allah biya mana bukatunmu, Allah haɗa mu da haske da shirya, Allah ya ni'imta mu, Allah ya buɗa mana ƙofa alkhairi da mu da masoyanmu. Dukkan wani sharri Allah ka kawar mana da shi. Bukatun da ƴan uwa ke ɗora mana nauyi, Allah ka biya musu bukatunsu. Yadda baka zo garin nan, Allah ya garin ku albarka, Allah ya zubo albarka a ƙasar mu da kasuwanninmu da dukkanin musulmin. Allahumma inni as'aluka bi fadli bismillahir rahmanir rahim, wa bi haqqi bismillahir rahmanir rahim, wa bi haibati bismillahir rahmanir rahim, wa bi manzilati bismillahir rahmanir rahim. Irfa qadri wa yassir amri, wa sharaha sadri, wa jabr kasri, wa gani faqri, wa a'dil umri bi fadlika wa ihsanika. Ya man huwa kaf he ye ayin sad, wa hamim ayin sin kaf, wa alif lam mim sad, alif lam ra ha mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Bi sirril haibati wal qudrati wal jabaruti wal azamati, ij'alni min ibadika salihin wa ahli da'atika al muhibin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma ighfir li wal walidayya. Allahumma arhamhuma kama rabbayani sagira. Allahumma inna nas'aluka al janna wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin. Allahumma inni a'udhu bika min al kufri wal faqri. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Allahumma inni as'aluka min kulli khairin kaza'inhu bi yadika, wa a'udhu bika min kulli sharrin kaza'inhu bi yadika. Ya wadudu ya wadudu, ya zal arshil majid, ya mubdi'u ya mu'idu, ya fa'alul lima yuridu. As'aluka bi nuri wajhikal karim. Azala ida wai ke tambaya ban ga wani baka ce ai bayan ya baro ku zai zo ya koma, ya gama ta sana leke maciji ya kashe shi ya mutu. Sai annabi ya kafa wannan dokar cewa to macijan Madina akwai waɗanda suke aljanu ne, wasu ma sun musulunta.